Tsaron farin kaya ta DSS ta musanta jita-jitar da ake yaɗawa cewa gwamnan Babban Bankin Najeriya CBN yana hannunta. Gwamnatin jihar Zamfara ta aike da jami'an tsaro gidan tsohon gwamnan jihar domin gudanar da bincike a kansa. Tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Kwankwaso ya mayar da martani ga tsohon gwamnan Kano mai barin gado bisa barazanar marinsa da ya ce zai yi. Jami'an sojin Najeriya sun hallaka 'yan bindiga tare da ƙwato makamai a jihar Kaduna. Wata gobara ta tashi a wata kasuwa da ke garin Damaturu a jihar Yobe. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran Matashiya TV. A yau muna Asabar 21 ga watan Zulƙada shekara ta 1444 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 10 ga watan Yuni shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tari, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta bayyana cewa dakataccen gwamnan Babban Bankin Najeriya CBN Godwin Emefiele baya hannunta kamar yadda ake yaɗawa. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da ta wallafa a shafinta na Twitter a safiyar ranar Asabar. DSS ta bayyana cewa bayan dakatar da Emefiele a ranar Juma'a 9 ga watan Yuni ne wasu rahotanni suka bayyana cewa hukumar ta damƙe Emefiele, inda ta ce hakan ba gaskiya ba ne. A ranar Juma'a ne dai shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu ya dakatar da gwamnan babban bankin bisa binciken da ake gudanarwa a ofishinsa da kuma wasu sauye-sauye da ake shirin yi a ma'aikatar kuɗi ta ƙasa. Inda kuma aka baiwa Emefiele umarnin da ya gaggauta miƙa harkokin ofishinsa ga mataimakinsa a ɓangaren ayyuka, wanda zai yi aiki a matsayin gwamnan babban bankin ƙasar kamar har zuwa lokacin da za a kammala bincike da kuma gyara. Sai dai wasu daga cikin rahotannin da ake yaɗawa cewa hukumar ta dakatar ta tabbatar ta kama shi ta tabbatar da cewa tsohon gwamnan babban bankin na CBN baya hannunta. Tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya mayar da martani ga tsohon gwamnan Kano mai barin gado bisa barazanar marinsa da ya ce zai yi. Sanata Kwankwaso ya bayyana cewa Ganduje ko kallon idonsa baya iya yi, ballantana kallon sa da ya har ya iya kaiwa ga ya mare sa. Kwankwaso ya ƙara cewa Ganduje ya riga da ya ruɗe ne a lokacin da yake furta kalaman a fadar shugaban ƙasa Bola Tinubu, inda ya kai ƙarar sabon gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf akan rushe guraren da gwamnatin Ganduje ta yi tare da saida wasu guraren. Rahotanni sun bayyana cewa bayan ganawar Tinubu da Ganduje a ranar, shugaban ya sake ganawa da Kwankwaso akan batun Ganduje da ya kai ƙorafi ga shugaban, inda gwamna Ganduje ya ce da sun iya haɗuwa da Kwankwaso da sai ya mare shi. Sanata Rabi'u Kwankwaso ya ƙara cewa waɗanda duk yaransa ne a siyasa ba sa iya kallon sa kai tsaye idanu cikin ido. A yayin wata fira da BBC ta yi da Kwankwaso a safiyar ranar Asabar, ya bayyana cewa ya gana da shugaban ƙasa Bola Tinubu ne sa'o'i 2 a fadarsa, kuma ya samu nasarar gamsar da shi kan badakalar filaye da sauran gurare da gwamnatin Ganduje ta yi, wanda hakan ya sanya shugaban ƙasar mamaki akan abin da ya aikata. Kwankwaso ya ce akwai yiwuwar Tinubu zai iya shigar da wasu 'yan adawa a gwamnatinsa, kuma akwai yiwuwar zai iya samun muƙamin minista a gwamnatin ta Tinubu, kuma hakan baya nufin zai iya sauya sheƙa daga jam'iyyarsa ta NNPP. Hukumar wayar da kan al'umma ta ƙasa NOA ta gargaɗi manoma da su guji amfani da ƙwayoyi domin ƙara kuzari a lokacin da suke aikin gona. Daraktar hukumar ta jihar Gombe, Mrs. Adele Lanwaye Fatari ce ta tabbatar da hakan a lokacin da take zantawa da wakilin Daily Trust a Gombe. Fatari ta ƙara cewa shan ƙwayoyi wanda ba likita ne ya rubuta wa mutum ba yana da haɗari, wanda hakan zai iya haifarwa da mutum matsala a ƙwaƙwalwarsa har ta kai ga ya samu taɓin ƙwaƙwalwa.
Inda ta ce amfani da ƙwayoyi masu ƙara kuzari yana da illa sosai ga lafiyar ɗan adam. Ta ce zai fi dacewa manoma su yi amfani da ƙarfin jikinsu ba ƙarfin ƙwaya ba, wanda hakan ka iya nakasa mutum. Ta ƙara da cewa hukumar ta NOA haɗin gwiwa da wasu hukumomi da ƙungiyoyi suna shirya taron wayar da kan mutane kan gujewa amfani da ƙwayoyi ba bisa ƙa'ida ba a tsakanin matasa. Sannan ta yi kira ga manoma masu ɗabi'ar ta'ammali da ƙwayoyi a wani abin sha suna baiwa yara masu yi musu aiki a gonarsu domin yin aiki tuƙuru ba tare da sun gaji ba. Fatar ta ce masu ruwa da tsaki da su ta buƙaci masu ruwa da tsaki da su dinga sanya idanu wajen kai ziyara ga gonakin manoma da nufin kama duk wani mai irin wannan ɗabi'ar tare da hukunta su domin ya zama izina ga mutanen gaba. A nan kuma jami'an rundunar 'yan sandan Najeriya haɗin gwiwa da jami'an DSS sun kai sumame gidan tsohon gwamnan jihar Zamfara Muhammad Bello Matawalle da ke garin Gusau, babban birnin jihar. Mai magana da yawun gwamnan jihar Suleiman Idris ne ya tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Kakakin ya bayyana cewa jami'an sun je gidan tsohon gwamnan ne domin su ƙwato kadarorin gwamnatin jihar da gwamnan ya yi sama da faɗi da su. Idris ya ƙara cewa a yayin sumamen jami'an sun ƙwato motoci 40, ciki har da motocin sulke uku da SUV guda takwas a gidan. Kakakin ya bayyana cewa binciken na zuwa ne bayan da gwamnatin jihar ta samu umarni daga kotu na binciken gidan tsohon gwamnan, wanda hakan ya sanya ta aike da jami'an tsaro gidan domin gudanar da bincike. Idris ya ce jami'an sun je gidan Matawalle ne da safiyar ranar Juma'a bisa umarnin kotu. A baya dai gwamnatin ta Zamfara ta aike da wasiƙa a hukumance ga tsohon gwamnan jihar Matawalle tare da mataimakinsa kan su dawo da motocin da suka kwashe da sauran kayayyakin gwamnatin jihar. Idris ya kuma yi kira ga mutanen jihar da ta Zamfara da su kwantar da hankulansu yayin da gwamnatin ke ƙoƙarin kawo ƙarshen matsalar tsaro a faɗin jihar. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, ko kuma Twitter a tsayar Matashiya, ko kuma ku bayyana min ra'ayinku ta kan namba 08096399266, ko kuma karanta labaranmu a matashiya.com. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran za su ɗora.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Jami'an sojin Operation Forest Sanity haɗin gwiwa da jami'ai na musamman daga hedikwatar tsaro ta ƙasa sun hallaka 'yan bindiga shida tare da ƙwato makamai a jihar Kaduna. Jami'an sun samu nasarar ne a yayin wani sumame da suka kai maɓoyar 'yan bindigan da ke jihar. Daraktan yaɗa labaran rundunar sojin, Manjo Janar Musa Ɗanmadami ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya sanya wa hannu, yana mai cewa sojin sun lalata sansanonin 'yan ta'addan.
Ɗan Madami ya ƙara da cewa a ranar Juma'a jami'an rundunar haɗin gwiwa da sauran jami'an tsaron hedikwatar tsaro na musamman ne suka ƙaddamar da harin a maɓoyar 'yan bindigan da ke ƙauyen Maidaro a yankin Giwa ta jihar. Kazalika ya ce a yayin harin jami'an da 'yan ta'addan suka yi sun yi musayar wuta har ta kai ga sun hallaka shida, sannan suka ƙwato bindiga ƙirar AK-47 guda biyar da kuma alburusai na musamman guda 192. Sannan sun sake ƙwato wasu alburusai guda 74 da kuma AK-47 magazin guda 47 da kuma abubuwan fashewa uku, rediyo guda uku da kuma FKM ɗaya da kuma babura guda uku. Ɗan Madami ya ce rundunar sojin ta jinjina tare da yabawa jami'an rundunar Operation Forest Sanity bisa nasarar da suka samu. Sannan ta yi kira ga al'umma da su rinƙa taimakawa jami'an sojin da bayanan sirri kan ayyukan 'yan ta'adda da sauran miyagun masu aikata laifuka a yankunansu. A nan kuma wata gobara ta tashi a kasuwar Damaturu, babban birnin jihar Yobe. Gobarar ta tashi ne da misalin ƙarfe 1 na daren ranar Juma'a, inda ba a samu nasarar kashe ta ba har zuwa misalin ƙarfe 4 na yau Asabar. Jaridar Punch ta rawaito cewa a yayin tashin gobarar 'yan bindigar sun tafka asarar kayayyaki da dama. Wani mazaunin jihar mai suna Babangida Garba ya bayyana cewa kayayyakin na miliyoyin nerori ne suka lalace a sanadiyar tashin gobarar. Bayan tashin wutar, gwamnatin jihar ta ce za ta bai wa 'yan kasuwar tallafi a lokacin da gwamnatin jihar ta aike da saƙon jaje kan waɗanda gobarar ta ritsa da su. A cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun hadimin gwamna na musamman Mamman Muhammad ya ce gwamnatin za ta kai wa 'yan kasuwar agaji domin rage musu raɗaɗin halin da suke ciki. Sanarwar ta ƙara da cewa nan ba da jimawa ba za a baiwa 'yan kasuwar sabbin kasuwannin zamani na Damaturu da Gashuwa da Nguru domin komawa cikin muhallin wanda yake da tsaro sosai domin kare su daga ibtila'in yawaitar tashin gobara a kasuwanni. Mamman ya ƙara da cewa sabbin kasuwannin da aka gina su an gina su ne da fasahar magance matsalar tashin gobara ta hanyar amfani da kowanne bulillika domin kare kayayyaki daga tashin gobara. Al'ummar yankin Gwagwa da ke Abuja sun shiga tashin hankali sakamakon fashewar wata motar dakon iskar gas da ta yi a yankin. Lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 8:30 na daren ranar Juma'a a kusa da wani guri da ake kira mahaɗar 'yan sanda da ke yankin na Gwagwa. Wasu shaidun gani da ido sun shaidawa Daily Trust cewa direban motar yana cikin tafiya ya tsaya a wani guri inda ya shaidawa mazauna gurin cewa su gudu su bar gurin. Shi ma wani mazaunin yankin mai suna Sani Khalid ya bayyana cewa murfin da ke maƙale a ɗaya daga cikin tankar motar ne ya ɓalle, wanda hakan ya sanya iskar gas ɗin ya fara zuba. Khalid ya ce cikin mintuna kaɗan motar ta kama da wuta, wanda hakan ya sanya wuta ta mamaye sararin samaniya, daga bisani kuma ta yi bindiga. Ya ce aƙalla wutar ta shafe kusan awa guda babu wanda ya iya zuwa kusa da inda take ci, inda kuma hakan ya haifar da ɓarna wadda ba a iya gano adadinta ba. Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sa da ku Ahmad Murtala Ibrahim da sauran 'yan uwa abokan aiki, ni Khadija Ahmad ta nake cewa mu kasance lafiya.